Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tirƙashi wata sabuwa. Batu kan yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin da sojoji suke ƙoƙarin su yi a tsakanin kwana 2 zuwa 3 dai. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin batun gaskiya game da shin da gaske ne an yi yunƙurin yin juyin mulki a Jamhuriyar Benin wa wato dai Patrice Talon, ko dai masu saurare ba a yi mai juyin mulki ba. Batun cewa an kwanakin nan an nemi shugaban ƙasar nan ta Benin a rasa, wato dai Patrice Talon, shin da gaske ne ko kuma dai ko dai faɗa ake yi a social media? Masu saurare, duka wannan sai ku gyara zama domin jin yadda take ta kawo ga an ce an yi juyin mulki ko kuma dai an yi yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar ta Benin ɗin. Masu saurare, amma fa kafin nan dai za mu so dan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mana kuma albarka da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu nan gaba da zarar mun ɗora su. To ga dai ci gaban rahotannin daga Jamhuriyar Benin ɗin. Dangane da batun cewa an yi yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar ta Benin ɗin wa shugaban ƙasar ta Benin, wato dai Patrice Talon. Masu saurare, batun gaskiya dai babu wannan zance, domin tabbas masu saurare, a cikin namu dai binciken da muka yi, Patrice Talon, shugaban ƙasar nan ta Jamhuriyar Benin, masu saurare, kawai dai ba sa shiri ne da shugaban ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Kuma duka masu saurare, wannan wato dai fa al'amari ya samo asali ne tun daga juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar ta Nijar ɗin da aka yi wa Muhammad Bazoum a watannin da suka gabata a wancan shekarar alif wato dai 2024 a Najeriya da kuma dai Nijar. Masu saurare, haka masu saurare, in ba ku manta ba, ƙungiyar ECOWAS sai da yawo ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, bayan da aka ji mulki a Jamhuriyar Nijar, hakan ne ya jawo wato dai fa samu hakan ne ya jawo sa musu mugayen takunkumai tare kuma da wato dai fa tare kuma da rufe bodar Najeriya da kuma dai jamhuriyar Nijar. Masu saurare, hakan ne ya jawo shi ma fa shugaban ƙasar nan ta Jamhuriyar Benin, wato dai Patrice Talon, shi ma dai masu saurare fito fili da ya ce tabbas shi ma dai a halin yanzu ya rufe tashi bodar da Jamhuriyar ta Benin da kuma dai Jamhuriyar Nijar. Amma tabbas dai a halin yanzu dai babu wato dai babu batun cewa za a yi mulki a Jamhuriyar ta Benin ɗin. Dangane kuma da cewa za a yi zaɓe nan kusa a wato dai ƙasar nan ta Benin, tabbas masu saurare, wannan zaɓe da alamu yana nan daram dam, kuma lallai za a yi sa. Sai kuma wato dai a labaran namu na ƙarshe, dangane da yadda ake cewa kwana biyu ba ga shugaban ƙasar ta Benin ba, wato dai Patrice Talon. Masu saurare, har halin yanzu dai ba mu da wato dai labaran wannan al'amari kan cewa iya nan ko dai ba iya nan. Amma dai tabbas masu saurare, bisa dukkan alamu shugaban ƙasar nan ta Benin, wato dai Patrice Talon, yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma tabbas yana nan za a zo a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Dangane da kuma cewa ƙarin batun cewa sojojin ƙasar nan ta Benin za su wato dai fa shiga ƙungiyar AES Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso. Masu saurare, wannan dai fa al'amari a halin yanzu bai fa gama tabbata ba, kuma tabbas wa'annan labarai ba su gama inganta ba. Amma masu saurare, da zarar su inganta za mu kawo muku su nan ba da jimawa ba da Allah mai kowa mai komai. Allah ya sa mu dace. Daga nan muka ƙarshen labaran namu na yanzu. Masu saurare, Allah ya ƙara ɗaga musulunci da musulmai, ya kuma ƙara rusa kafirci da kafirai. Masu saurare, shin me za ku iya cewa game da wannan shirin namu na yanzu? Sai mu tara cikin shirin namu na anjima.
Allah sa mu dace, amin summa amin. Ko kasance da mu a cikin shirin namu na gaba.